Haka za ka yi ta browsing ɗinka, kana kallo, kana kallon videos masu amfani, kana kallon videos na artist, tech and communication. So haka dai duk ka shiga ka ga bidiyon da ya maka ka kalla ta hanyar amfani da VPN. So haka dai za ka yi ta browsing ɗinka har iya inda datan ka ya ƙare, har iya inda 200 MB ɗinka ya ƙare. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo a inda za mu koyi yadda za mu dinga samun 200 MB kullum ta hanyar amfani da VPN. A kafin mu wuce kai tsaye cikin bidiyon, da Allah muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like. A da farko kana buƙatar data wanda zai ishe ka ka yi downloading ɗin wannan application ɗin da za mu yi amfani da shi. Abu na biyu, kana buƙatar layuka guda biyu na cikin wayarka wanda kake amfani da su, saboda da su ne za a amfani a dinga samun data. Da wannan ya ƙare sai a yi switching zuwa ɗayan layin. Za mu yi amfani da application ne mai suna HA Tunnel Plus. Yawwa, da zarar ka buɗe fuskar wayarka kai tsaye za ka shiga cikin Play Store ka yi searching ɗin wannan application ɗin mai suna HA Tunnel Plus. Yawwa, gashi nan kana yin searching zai kawo maka, za ka ga wannan shine application ɗin. So kai tsaye za ka ga bashi da nauyi, sai ka yi downloading ɗin shi. Yawwa, to gashi nan ya gama. Kana yin downloading ɗin shi bashi da matsala, kawai sai ka buɗe. Yawwa, yana buɗewa za ka ga ba wani setting da za ka masa, kawai wannan zai kawo maka, sai ka danna OK. Daga nan kuma ba wani setting da za ka masa sai wajen can da za ka danna kawai inda alamar arrow ɗin can. Yawwa, to nan za ka danna. Kana dannawa za ka ga alamun ya kawo maka wannan jerin abubuwa. So za ka ga in ka kula da kyau da akwai tutoci na ƙasashe daban-daban. To sai kai ta ji haka zo inda aka yi tutar Najeriya. A gani, yau ga na tutar Najeriya nan, daga ƙasa an sa Najeriya, ga tutar nan. Yawwa, to a nan waɗanda suke aiki, waɗanda kuma an gwada su suna yi, su ne na MTN 49 MB da MTN 50 MB. Sannan sai layin Airtel shi kuma gashi nan 48 MB da kuma 50 MB. Waɗannan guda huɗun da su ne muke amfani, da su ne za ka sami 200 MB ɗinka. In ka lissafa, yawwa, yanzu misali mun ɗauki na Airtel 50 MB. Da ka zaɓa kawai ba wani setting da za ka yi, ba ruwanka da ko'ina, za ka danna start ne. Kana danna start zai kawo maka wannan alamun ɗan makulli zai hau, zai fito a saman wayarka. To sai ka ba shi permission, sai ka ce OK. So ni na danna OK, amma ni za ka ga alamun dot dot ne yake fitowa a wayata. So ku zai iya fitowa a wayar ku, za ku ga alamar ɗan makulli a can saman waya. So daga nan kuma zai kawo maka ads, talla kenan, sai ka kalla shi kenan ka wuce. So idan kuma daga ƙasan nan kuma za ka ga time ɗinka, bari ya kawo wani. Yauwa, time ɗin naka za ka ga time nan bayan ads ɗin ya gama wucewa. So daga ƙasa za ka ga inda aka saka time left. So yauwa, kun ga yanzu muna da awa 1 kenan, minti 59 da sakanni. So idan kana so ka ƙara lokaci, kana ganin cewa a awa 1 ya yi maka kaɗan, sai ka danna add hours, add 4 hours. Kana dannawa zai kai ka wani tallan. Za ka kalli, yauwa, gashi nan ya ce zai kai ka ka kalli talla. To kana kallon tallan za ka ga awanni sun ƙaru. So in dai ka yi connecting, waɗannan awannin za su dinga tafiya ne a background, zai dinga aiki a background har sai waɗannan awannin sun ƙare sannan zai tsaya. So yanzu yana loading, bari yana gama loading zai kai mu mu kalli talla. Yauwa, ga talla nan ya kawo, bari mu wuce shi. Yana, yauwa. To inda za ku kula yanzu kun ga awa 4 ya ƙaru, kun ga yanzu kenan muna da awa 5. A awa 5 ɗin nan za mu iya amfani da awa 5 ɗin nan mu ci datan mu. So yanzu kai tsaye bari mu shiga inda za mu ci datan, ko in ce inda za mu yi amfani da datan. Bari mu fara shiga browser. Kamar yadda kuke gani, gashi na shigo browser don yi browsing da VPN data, da free data kenan. So yanzu bari na gwada searching na kamar waya haka. Bari na searching ɗin waya sai na ganta. So yana searching. Ok, nan dictionary ne searching.
Bari na searching na waya. Oh, Infinix 0X. Eh. Yauwa, kun gani yanzu na yi browsing. Bari na shiga mu gani. Kai ma dai za ka iya browsing ɗinka normal yadda kake yi, ko wani abu ne za ka yi searching. Ni yanzu misali gashi na yi searching ɗin waya ne, gashi kuma na ganta ta hanyar amfani da VPN. Gashi nan zan buɗe, gashi nan. So kowane kalan browsing dai, in dai ta browser za ka yi, ana amfani da data kuma, to za ka yi amfani da VPN ɗinka ka yi. Yanzu abu na gaba, bari mu shiga social media, bari mu fara da TikTok. Yauwa, kamar yadda kuke gani, kun ga muna shiga TikTok, gashi shi ma ya buɗe. So amma sai dai da yake TikTok yana jan data, za ka ga idan kai connecting bai wuce ka kalli bidiyo 5 ba. Bai wuce ka kalli bidiyo 5 ba. So TikTok yana da jan data, amma dai zai buɗe ɗin. So yanzu bari mu shiga. Yauwa, kun ga har mun ci 91 MB ko? So yanzu ina ganin na gama da Airtel, bari na shiga MTN. So na mai da shi MTN, yanzu sai na ci gaba da browsing ɗina. So ka dinga lura da kyau, da zarar ka ga browsing ɗinka ya tsaya, to sai ka dawo cikin VPN ɗin ka gani. Yanzu bari mu shiga social media na gaba, sai mu shiga YouTube kenan. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi mun shiga cikin YouTube, za mu buɗe bidiyo da VPN. So kun ga ga short ma, na shiga short, kun gani normal bidiyo zai buɗe. Duk da saboda shi YouTube za ku ga kun san dama baya shan data, baya shan data kwata-kwata, da shi da WhatsApp. To su ne da suka fi sauƙin amfani. Yanzu bari mu yi searching ɗin bidiyon artist. Bari mu shiga cikin channel ɗin artist ma, sai mu shiga mu kalli bidiyo. Su kuma za ku iya kallon bidiyon mu ta hanyar amfani da VPN. So kun ga kenan za ku samu sauƙin kallon bidiyo. So haka dai za ka yi ta browsing ɗinka ka kalli da mun saki update ma, kai tsaye da VPN za ka zo ka kalla ma. Kun gani, yanzu bidiyo ɗinka za ka kalla tun daga farko har ƙarshe da VPN. VPN ɗinka kana ganin bidiyo ya tsaya, to VPN ɗinka ne ya samu matsala, sai ka koma ka je ka sake connecting ko kuma ka canja ka shiga na gaba. Sai yanzu bari mu searching ɗin wani bidiyon mu yadda ake yin kiran waya kyauta, sai mu je mu kalle shi. Yauwa, kun gan shi nan. So kai tsaye bari mu kalli bidiyon. Gashi nan yana buɗewa lafiya lafiya. Haka za ka yi ta browsing ɗinka, kana kallo, kana kallon videos masu amfani, kana kallon videos na artist, tech and communication. So haka dai duk ka shiga ka ga bidiyon da ya maka ka kalla ta hanyar amfani da VPN. So haka dai za ka yi ta browsing ɗinka har iya inda datan ka ya ƙare, har iya inda 200 MB ɗinka ya ƙare. So haka dai za ka yi ta browsing ɗinka, kai ko da ma WhatsApp za ka shigo, nan ma za ka shiga ka kalli status, ka tura messages duk, don WhatsApp ma ya fi ko ina sauƙin amfani da VPN. So a taƙaice dai waɗannan su ne social media ɗin da wannan VPN ɗin aka gwada su kuma ya yi yana aiki a kansu, shine WhatsApp, Facebook, YouTube da kuma TikTok. Waɗannan social media guda huɗun za ka yi amfani da su ta hanyar VPN lafiya lafiya, ba wani abu. Sai kuma browser, nan ma za ka yi browsing ɗinka lafiya lafiya. To a nan bidiyon namu ya zo ƙarshe. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Idan bidiyon ya burge ku, kar ku manta ku danna mana alamar like, sannan kuma idan ba a yi subscribe ba, a danna mana alamar subscribe. Mun gode.